بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a suratul Waqi'a, sura ta 56 mai ayoyi 96. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 55. A yau za mu tashi a aya ta 56 kenan, za mu tashi bisa kan ta 57. Nahnu khalaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Allah ta'ala ya ce nahnu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, falawla tusaddiqun, me yasa ba ku gazgantawa? Afara'aytum ma tumnun, shin kun ga abin da kuke halbawa? A antum takhluqunahu, shin ku ne kuka halicce shi? Am nahnu al-khaliqun, ko mu ne muka halicce shi? Nahnu qaddarna bainakumul maut, mu ne muka kaddara mutuwa tsakaninku, wa ma nahnu bimasbuqin, kuma mu ba abin gajiyarwa ba ne. Ala an nubaddila amsalakum, abu samu canza kwatankwacin ku, wa nun shi akun fi ma la ta'lamun, kuma mu halicce ku a cikin abin da ba ku sani ba. Walaqad alimtum an-nash'ata al-ula, haqiqa kun san halittan ku na farko, falawla tadhakkarun, me yasa ba ku tunawa? Allah ta'ala ya ce nahnu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, falawla tusaddiqun, me yasa ba ku gazgantar da tashi bayan mutuwa? Mu ne muka kirkira halittan ku, kuna babu muka samar da ku, to me yasa idan muka faɗa muku cewa za mu tashe ku bayan mutuwa ba ku gazganta haka? Allah ya ce a fara'aitum ma tumnun, shin ku bani labarin abin da kuke halbawa na digon mani? A antum takhluqunahu, shin ku ne kuke halittan shi? Asalin wannan ku kuke halittan shi, kuna da salo ko wani juyi ko wani tsari na ƙirƙirar kwatankwacin shi? Am nahnu khaliquna, ko mu ne muke halittar shi? Nahnu qaddarna bainakumul maut, Allah ya ce mu ne muka kaddara mutuwa tsakaninku, muka hukunta mutuwa tsakaninku, wa ma nahnu bimasbuqin, kuma mu ba ababan gajiyarwa ba ne. Ma'ana ba ku iya gajiyar da mu, ba ku iya tsere mu. Ala an nubaddila amsalakum, ba za ku gajiyar da mu ba akan mu canza wasu halittu kwatankwacin ku idan ku kuka kibin Allah da dokokin shi, wa nun shi akum fi ma la ta'lamun, kuma mu masu iko ne akan mu kirkiri halittan ku a cikin abin da ba ku sani ba. Kamar yadda Allah ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Don haka muna iya kirkiran halittar ku a cikin abin da ba ku sani ba, abin da muka ga dama mu dora ku akai. Laqad alimtum an-nash'ata al-ula, haqiqa kun san halittan ku na farko, wanda shine ya kamata ku dora buga hujja da shi akan cikar ikon Allah akan ya sake tado ku bayan mutuwa. Wa falawla tadhakkarun, me yasa ba ku astuwa, ba ku tuna wannan? Na'am.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Afara'aytum ma tahruthun, Allah ya ce shin ku bani labari game da ababan da kuke shukawa? A antum tazra'unahu, shin ku ne kuke fitar da shi? Am nahnu zari'un, ko mu ne muke fitarwa?
Law nasha'u laj'alnahu hutaman, da mun ga dama da sai mu maida shi karmami. Fazaltum tafakkahun, sai ku doge kuna tagumi. Inna lamughramun, lalle mu ababan hallakarwa ne. Bal nahnu mahrumun, bari dai mu an hana mu ne. Allah ta'ala ya ce afara'aytum ma tahruthun, shin ku bani labari game da abin da kuke shukawa, ƙwayoyin da kuke wato shukawa a cikin ƙasa, shin wannan aikin ku ne, tsarin ku ne, gwanintar ku ce? A antum tazra'unahu, shin ku ne kuke fitar da shi, kuke tsirar da waɗannan ƙwayoyin? Am nahnu zari'un, ko mu ne muke tsirar da su? To dole mutum ya yarda cewa wannan aikin Allah ne. Wannan kuma kamar buga hujja ne da kafa dalili akan cikar ikon Allah da cikar ƙudurar shi akan tayarwa bayan mutuwa. Kamar yadda muka ce dama wannan sura tana tattaunawa ne akan tashi bayan mutuwa da kuma sakamakon da zai biyo bayan haka. To Allah yana kafa ma bayan shi hujjoji akan cewa shine yake da cikar iko akan ya tado halittu bayan mutuwansu. Saboda mutum zai ɗauki ƙwaya, misali in ka ɗauki ƙwayoyi na hatsi suna busassu, za ka je ka buɗe rami ka zuba, ba a iyakance ma ba aka ce sai ka ƙilga adadi kaza sannan ka zuba, damtsawa za kai ka zuba. Ba lalle ba ne ya zamo adadin da ka zuba wannan rami shine za ka zuba wannan rami. Sannan tare da busasshi ne, idan ka zuba ka tahiyanka kawai sai ka zo kana jewaye kana jiran ka ga sun huto. To lokacin da suka huto aikin ka ne, kai ka je ka ɓara su ka hudo wannan, inda an cilasta ka an ce kowace ƙwayar hatsi sai ka raba ta gida biyu sannan ka zuba, da bai zama aiki gare ka ba, balle a yi zancen ɓare ita ƙwayar ka hudo tsirrai da gare ta. Allah ta'ala ya ce shin ku ne kuke fitarwa ko kuma kuke fitarwa? Sannan ita wannan ƙwayar hatsin lokacin da take kumbura ta ɗaɗe tsiro ya fito daga cikinta, me yasa baka tambaye ta baka cewa ya fitar mata da wannan tsiron? Ita ta fitar makanta? In ɗabi'a ce ta fitar, a za Musa kanka ka zuba ruwa sai ɗabi'a ta fitar wannan, ko ka zuba aljihunka, tunda wato kafirai cewa suke aina circi, dama haka nan ne shi abin kamar a natural lama yake tafiya, in dai ka je ka zuba ƙasa to in dai na circe take gudana, ka kwaso hacin ka zuba aljihunka sai ka ci gaba da maka ruwa, sai na cir ta huddo shi, ko cikin aljihunka babu na cir ne, sai fice cikin ƙasa ke da kwai na cir. To ashe in dai babu wannan na cir ɗin cikin aljihunka, sai cikin ƙasa ke da kwai wannan tsarin, to dole ka yarda akwai wani wanda yake kula da wannan lamarin, akwai wani gwani wanda yake tafiyar da wannan tsarin. Allah ya ce shin ku ne kuke fitar da wannan tsirran ko mu ne muke fitar da su? Allah yana da aya a cikin komi, duk abin da ka kalla a cikin halittu akwai ayoyi da suke nuna maka akwai Allah, kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta mai. Yasa Allah ya ce wa huwa allazi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa. Allah shine wanda yake nuna maku ayoyin shi kuma yake saukar muku da ruwa daga sama. Sannan wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. Daga cikin ayoyin Allah akwai dare, akwai yini, akwai rana, akwai wata. Kowane ɗaya ka kalla daga cikin su zai wato shiryar da kai wajen ka iya gano Allah da girman shi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Daga cikin ayoyin Allah akwai auratayya da ake yi, wannan aya ce mai girma. Daga cikin ayoyin Allah akwai halittar samai da ƙasai, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. A cikin halittar samai da ƙasai da sabawar dare da yini akwai ayoyi ga masu hankali. Sannan haka Allah ya faɗi cikin Bakara ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Waɗannan duka ayoyi ne. Jiragen ruwa da suke gudana akan teku su yi lodi iya lodi ba su nice ba, ayoyin Allah ne. Iskan da Allah yake horewa a cikin sarari, wani lokaci ya fito ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa, wani lokaci ya zo da zahi zahi, wani lokaci da sanyi sanyi, duka akwai aya. Ƙurar da take tashi cikin bazara duka akwai ayoyi, musamman in ka tambayi masu ilimi suka ma bayanin wannan ƙurai irin amfanin da ke gare ta, sai mutum ya je ya damu gari ya baɗe da ƙura. To ita kanta wannan ƙuran tana da wasu alkhairori da wasu amfanoni. Akwai ƙwarin da ake kashewa dalilin wannan ƙurai, wanda inda ba su mutu ba su kaɗai sun ishe ku azaba. Akwai kuma abubuwa na rayuwa ta ɗan adam wanda suke amfanuwa da wannan ƙurai. Ganin kaga Allah yana da aya cikin komi.
Allah yana da aya kamar yadda yake wato wa yurikum ayatihi fa ayyi ayati llahi tunkirun. Sannan Allah ta'ala ya ce yana nuna maku ayoyin shi. Akwai ayoyi a cikin al'afaq, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Abinda ake ni da al'afaqi sassanni, bangarori. Allah ya ce za mu nuna masu ayoyin cikin bangarori na sama da cikin bangarori na ƙasa, kai hatta cikin kawunanku. Allah ya ce duka sai ya nuna maku, hatta ya tabayyana lahu annahu alhaq, har sai ya bayyana gare su cewa Allah nan gaskiya ne, babu kwankwanto. Amma saboda kafirin da ya fi sauƙin kai kuma ya fi sauƙin sha'ani akan kafirin yanzu. Kafiri na lokacin da aka turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai ɓangarorin da in an kalla sai a ce kafiran baya sun fi kafirci. Amma kafiran bayan fa in dai ana zancen wannan al'ummai ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan kafiran na wannan zamanin sun fi taurin kai, sun fi kafirci, sun fi rena Allah, sun fi iya wulakanci da gayin magana sama ga wancan kafiran. Saboda daga cikin abin da zai nuna maka haka, su kafiran lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wani kafiri guda wanda ake fama da shi ya yarda akwai Allah yana babu. Ko ka taba shi wannan labarin? Akwai wanda wai shi bai yarda ba akwai Allah ne? Babu wanda wai fama ake da shi ya ma yarda akwai Allah. Ka taba jin wannan? Allah bai turo annabi ba zuwa ga mutanen da suke da dakikancin sun kasa gano akwai Allah. A'a, su wannan laraban ba su da wannan dakikanci. Ko da ma manzon Allah ya tashi cikin su ya tarda su sun san akwai Allah mai sama. Amma shi dai sai dai matsalan su guda ɗaya ce, a ce shi kaɗai za a bauta ma nan ne suke da ja. A ja'ala al-alihata ilahan wahida wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Yasa lahira Allah ya ce zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. To kaji duka abin da Allah ya faɗi a Qur'ani, su abin da suke da ja da shi a ce a bauta mai shi kadai, nan ne suke mamaki, inna hadha la shay'un ujab, wannan abun mamaki ne, yanzu duka mu taru mu ce Allah mu guda, suna ganin wannan wani irin sabon addini ne da sabon lamari. Amma in aka ce masu a bauta mai, kuma wannan ƙunƙayen da kuka tsinto su ma ku ci gaba da yi masu goho, wannan itacen da kuka sassaƙo su ma alloli ne, to nan ba a da ja da su, nan an yi daidai. Kuma in dai girma ne sun yarda Allah nan na sama shine babba, shine mai girma. Hasali ma in sun shiga matsala shi suke roƙo, in bala'i yayi bala'i shi ake koma gare shi duk a saki gumakan nan. Amma in an ci an ƙoshe ne tumbi ya cika, to sai a zo ana ma wannan ƙananan bauta su ma kuma ana mai shi ma an yarda da shi. To amma mun haka faran yanzu, ka je yanzu ka tar da wani bature ko wani banasari, ka ce mai akwai Allah, ka ga an akwai awa 3 kuna dai baba. Diskisiyan mai tsawo akan kawai yarda akwai Allah. Za ka gana ta maka ke son yau yanzu to shi kaza shi kaza, wai shi sai an nemi wanda ake ganin ƙarshen mai ilimi ne a nuna shi a ce a wancan ilimi gare shi, amma ƙarshe ka gano ya kasa gano akwai Allah. To menene dalili, menene sirri? Dalilin da sirrin abu guda ne, shine su waɗannan kafiran na zamani ba su yarda ba a ce ilimi ke gaba, hankali yana bayan ilimi. Abinda su suke gani shine hankali shi ake sawa gaba, ilimi yana baya. Don haka duk abin da hankali ya hasko to sai ilimi ya zo ya goyi baya. In kuma ilimi ya tabbatar da abu, in dai hankali bai yarda ba, to ƙaryatawa suke. Dole ko menene ma wato ilimi ya kawo to ya zama hankali ya to shi kuma tsarin musulunci ba haka ba ne. Shi hankali ina yake? Baya yake. Wake gaba? Ilimi. Ilimi yana gaba ga hankali. Idan ilimi ya nuna abu, to sai ka biyo baya da hankalinka, sai hankalinka ya gano shi tas, sai ya taimaka ma hankalinka. Dama hankali Allah ya halice shi yana da baiwa, shi yasa bai mutunkiya shi ba da raƙumi da saniya, saboda hankali daraja ce da kima. Yasa su malamin suke ganin babu wata daraja da Allah zai ma wata halitta kamar hankali da ya ba ɗan adam. Wannan yana cikin baiwa da ni'ima mahi girma. Shi yasa in kaga Allah ya hana mutum hankali, to wannan Allah ya mai babban jarabawa, ya hana shi mahi girman ni'ima cikin ni'imomi masu girma masu muhimmanci. Kuma me yasa shi kanshi Allah in ya faɗi ayoyi Sai ya ɗora cewa ba ku da hankali ne, shin ba ku hankalta? Wani lokaci sai ya ce a masu gano wannan ayoyin sai masu hankali, saboda shi hankalin yana da tasiri, yana da mahimmanci. Amma wallahi duk girman hankali kuma duk kaihin hankali, in dai mai hankalin ya ce hankalin shi ke gaba, ilimi koda daga wajen Allah ya zo dole ya koma baya, sai in hankalin ya gano sannan ya jawo ilimin. To insha Allah wannan ya kama hanya zuwa ga katanga ne, sai ka ji shi gim wata rana ya buge ta, ba zai kama hanya mai bullewa ba. Wannan shine sirrin da yasa zaka ga a duniya an ce mutum yana da ɗimbin ilimi da basira, Allah ya mashi baiwa, ilimin shi sai kera mota, sai kera jirgi wanda zai tashi sama, kuma da gaske ne yana da wannan ilimin, amma har yanzu yana nan yana kai katanga karo a ɓangaren gano Allah, saboda ilimin nashi bai amfane shi ba a ɓangaren sanin Allah, bai yarda ba wahayi wanda Allah ya saukar wa annabawa ya zama shine haske, hankali zai biyo baya. A shi abin da yake gani dole dai hankalin shi ya shiga gaba, duk abin da suka faɗi annabawan sai ya tambayi hankalin shi, wai haka nan ne? Da hankalin shi ya ce ba haka ba ne, sai ce to ƙarya kuke annabawa, ba gaskiya ba ne. Ya za a yi wannan mutumin ya tsira? Ya za a yi ya gano gaskiya? Ai wannan kamar kwatankwacin abin da Ibn Taymiyyah ne ya faɗi, ya ce Allah ya halicci mutum da haske a idanun shi, amma hasken ido bai isa ba ya gani sai tare da taimakon haske, ko sai tare da taimakon wani haske na daban. In kuma mutum ya ƙi yarda haske na daban ya taimaka mai, to bai gani, ba ya gani. Kamar yadda ido ko da lahiyar shi lau, to ba ya gani sai in akwai haske. In ka shiga ɗaki mai duhu ko cikin wata bukka, da kanka za a ji kana cewa ba ni gani wa, kana kuma gwaggwala idanka kana kai ba wani gani. Yo lahiya ba ga idan nan ba suna na, amma kai da kanka ke shaida baka gani. Saboda mi? Saboda ido bai isa ya gani ba sai tare da taimako na mi? Na haske. To haka ma hankali, Allah ya halicci hankali yana da mahimmanci, yana da tasiri, amma hankalin da karan kanshi bai isa ya je ga daidai ba sai tare da taimakon hasken wahayi. In mai ido ya bujire ma haske, ya ce shi bai buƙata haske saboda yana da ido, sai ya rayu cikin ɗunɗumi, ya rayu cikin dundumi, ba abin da zai gani saboda ya ƙi yarda da haske, ko dai hasken rana ko hasken hitila ko wani haske na daban na wuta ya taimaka mashi ya gani. In ya yarda haske yana gaba, idan shi na biyo baya, sai ya ci gaba da gani daram, ya ga duk abin da yake so. To haka nan ne shi ma hankali, in mai hankali ya yarda da hankalin da Allah ya mashi na baiwa, to ya yarda wahayin da Allah yake sabkarwa yana gaba, hankalin shi yana biyo baya, sai ya gano hanya tiryan tiryan har aljanna. In kuma ya ce a'a, dole dai duk wani ilimi ya koma baya, mu hankalin nan namu ya ishe mu. To sai kaga mutum ya kasa isa zuwa ga daidai. Me yasa kaga yan filo sai a jima ana research, amma ƙarshe dai ina, ƙarshe ga duci za a kuma kai, ƙarshe za a isa zuwa ga katanga ne. Shi yasa manya daga cikinsu suka ce nihayatu iqdamul uquli uqalu, ƙarshen duk mutumin da ya ce hankali zai sanyawa gaba, to ƙarshen shi shine ya faɗa cikin dabaibayi da sarka, ba zai iya hudda kanshi ba. Saboda haka Allah yake nuna ma bayan shi waɗanda suka yi imani da shi ayoyi, wanda dukkanin halittu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Cikin dukkan komi Allah yana da alama babba wadda take nuna cewa shi ɗaya ne. Duk lokacin da aka ce kaza halitta ne, to in ka kalle shi zai ganar da kai Allah. Ka kalli maciji, ba halitta Allah bace, za ka kalli maciji za ka gane akwai Allah. Za a ga shi dai na farko tun daga halittar shi ba irin halittar sauran halittu bace. Shi yana cikin aminhum man yamshi ala batnihi, ko da ciki yake tafiya ba da kahuwa ba, yana jan ciki. Sannan ka kalli halittar maciji ka gani, yaya aka yi maciji yake ɗauke da guba wanda in ya tsarta ma, wallahi akwai macijin da in ya tsarta ma wannan bala'in da ya kai minti 3 kana sheda ka kai ka sheka lahira. To aka shi yake ɗauke da shi kuma shi yake rayuwa, ba daga cikin jikin shi ba abin ya huto. Shi yana ɗauke da wannan bala'in a cikin halittar shi, amma kuma da ran shi yana rayuwa daram.
Amma kai in ya tsarta maka, ga ka kahi shi wayo, ka shi hankali, ka shi tunani, ka shi komi, amma in ya tsarta ma baka mintuttuka, ka sheƙa lahira, ba za ka rayu ba. To ya kamata ka tambayi maciji, wai wane ne ya tsara ma wannan rayuwar taka, ka ɗora rayuwa kana ɗauke da mugun abu daddale da kai, amma kuma aka tilla ma wani shi ba zai rayu ba. Ya ishe ka ka gano akwai wani Allah wanda yake tsara wannan abubuwan. Idan ka kalli 'ya'yan itace gaba ɗaya, duk wanda ke zuwa gona kamata a ce ya fi kowa imani. Ka kalli gonarka da kyau ka gani, ka tsaka yi tunani, ita kaɗai za ta kama hannunka ta kai ka zuwa ga Allah, ta ganar da kai akwai Allah cikin lamarin. Yanda za ka je ka shibka ababe daban-daban, gona guda ce, in ka ga dama ka sa wake, ka sa hatsi, ka sa masara, ka ga dama har da gujiya, duka ka haɗa. Sannan in ka je wajen kai kawai rami za ka yi ka zuba suka ta yanka kai kwananka. Amma wa zai yi duka sauran ayyukan? Allah. Tun daga tsiransu za ga akwai bambanci, tsiransu ba iri ɗaya ba ne, sannan girmansu da salonsu ba iri ɗaya ba ne, sannan ruwa guda Allah yake ba su, ko ruwa biyu ake ba, ruwan gujiya daban na hatsi daban ne. Yanzu inda Allah ya cilasta manoma cewa ruwan da za ku ba mangwaro ko wanda za ku ba apple ko wanda za ku ba hatsi duka ba iri ɗaya ba ne. Shi ruwan mangwaro dole sai kun sa sukari saboda ya yi zaƙi ya huto. Don Allah ba ɓanɓaro masa aiki ba, an ɓanɓaro aiki. Amma kamar yadda Allah ya ce yusqa bima'in wahidin, da ruwa guda ɗaya ake shayar da waɗannan tsirran kaf, amma wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, a wajen ɗanɗano muna hihita shashan su akan shashi. Wani in ka ɗanɗana sai kunnan ka ya motsa, wani kuma in ka ɗanɗana sai huska ka ta canza saboda munin da rashin daɗin shi. To kenan kaga wannan duka yana nuna ma akwai wanda yake tsara abin. In ka samu wani bahon mutum cikin kafirai, ka tambaye shi ka nuna mai wannan, sai ya ce ma a na circe kawai wannan, ai haka dama abin haka yake gudana a na circe. To ka tambaye shi cewa tunda na circe, a yanzu kana da mota ku? To kawai ka aje motar ka gida, na ta tuka ta ta kai ta yamai. Sai ya ce ma a bai yiwa, yanzu na cir ba ta iya tuka mota ta kai ta yamai, amma na cir tana iya huddo shibka. To na zama aiki, kai da ke tuka mota ka kai mai, kai ka zo ka huddo shibka in ka isa. Kai za ka tuka mota ka kai ta mai, amma ba ka isa ba ka huddo wannan tsiran. Kuma yanzu har yanzu dan kana sakare sai wani ya zauna yana karantar da kai na circi ke ta da komi. To amma kaddara na circi, ita na cirkin wa ya halice ta? Qahtani ya ce aina tabi'atu inda kaunika nutfatan fi batni ummika wahiyar al-arkani. Yace ina na cir take lokacin da kana ɗigon ruwa cikin cikin uwarka? Yace kana da rauni, baka san abin da kake lokacin na cir tana ina. A turat tabi'atu sawwarataka musawiran, in kana ganin wannan na cirkin ita ce ta zana halittar ka tan maka baki da ido da kunne da hanci. Shin kana ganin wannan na cirkin ita ta hore ma hanya daga cikin cikin ma haka ka fito duniya? In kana ganin na cirkin nan ita ce ta ci gaba da shayar da kai haka girma? Na cirkin nan ita ce ta fitar da ruwan nono daga jikin mahaifiyarka ta baka ka sha, duka na ce ta yi wannan aikin. Yace ya failasofo laqad shughilta anil huda bil mantiqil rumi wal yunani wa shari'atul islam afdalu shir'atin dinun nabiyyi sadiq al adnani huwa dinu rabbil alamin wa wahyuhu wa huwa al qadim wa sayyidul adyan. Yace ya kai dan filo, an shagaltar da kai akan shari'a da maganganu na mutanen Yunan da wato da mutanen wato Rum sun shagaltar da kai, sun bata ma ƙwaƙwalwa. Don haka shari'ar musulunci ita ce take da hujja da dalili. Allah ta'ala ya ce shin ku ne kuke fitar da wannan tsirran ko mu ne muke fitar da su? Allah ya ce launa sha inda haman ga dama laj'alnahu hutaman, da sai mu maida shi karmami. Sai ya huto kuna tunanin za a girba. Mai gona eka 8, kana ganin haka lissafa irin ribar da zaka ci, ka je ka ci bashi, kawai sai ka dawo wajen girba sai Allah maida shi karmami. Allah ya ce da sai mu maida shi karmami fazaltum tafakkahun, sai ku yi ni kuna tagumi, kuna ladama. Tafakkahun tanaddamun, kuna ladama.
Akan abin da ya faru. Wasu malamai suka ce fazaltum tafakkahun ma'ana shi fazaltum ta'jabun min masirihi wa hali, sai ku doge kuna mamaki irin yanda wannan abin ya canza da kuma halin da ya koma a kai. Kuma Allah ya taɓa ɗana ma wasu mutane irin haka a tarihin duniya ko? Suratul Qalam ta ba mu labari. Wasu mutane wanda malaman tafsiri suka ce mahaifinsu ne ya zamo mutumin ƙwarai mai alheri. Shi kuma ya samu arziki saboda noma. Don haka sai zamana yana ma Allah godiya, duk in ya fitar da abin da ke gonan nan sai ya kasa su kashi uku. Kashi ɗaya ya ba miskinai da talakawa. Su miskinai har sun saba duk shekara za a zo wajen karɓa wajen shi da lokaci ya yi. Da sun ga Alhaji wane ya gama girbi to sun san akwai badawa, da haka za su zo wajen karɓa. Ashe su kuma ɗiyan suna jan haushin wannan abu. In ya kasa uku ya ba miskinai kashi ɗaya, kashi ɗaya ya ci a gidan shi, kashi ɗaya kuma ya sake maida a gonakan shi. Haka yake tsawon rayuwar shi. Suna nan suna ta hararen shi sakaran banza, bai san yadda ake tattalin arziki ba. Sai da Allah ya karɓi ran shi, sai suka yi ta murna, shi kenan ƙarya ta ƙare, yanzu ba miskinin da zai ƙara zuwa ya dame mu. Allah ya ce inna balauna, mu mun jarraba mutanen Makka kama balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarraba ma'abuta gona. Iza aka samu lokacin da suka yi rantsuwa da Allah, tunda dai babansu ya mutu sun daina ba miskinai, la yasrimunna hamusbihin, wallahi da sassafe tunda dugundugun za su je su girbe ta, wani miskini bai magani ba balle ya zo bara. Don haka za su bi dare, da cikin duhun dare za su je su girbe. Fantalaku, Allah ce sai ka suka tahi, wa hum yatakhafatuna, suna kuskus, magana ma ba a daga murya, kai wani miskini ya tashi daga kwana. Me suke cewa cikin hirarsu? Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin, yau dai babu miskinin da zai shiga gonan nan taku, kun huta. Wa gadaw ala hardin qadiri, suka yi sabko akan rowar da suke ganin suna da iko akan su. Sai da suka kare buni da zari da zalama da lissahi da kalkil duka. Allah ya ce falamma ra'auha, ko da suka ga gonai suka zo inda take, sai ga ta zama wani irin bakin mugun abu. Allah ya turo wani bala'i ya kewaye gonai, ba ma ta kama da gona, ta zama kamar wurin da aka yi gobara. Falamma ra'auha, ko da suka gane ta, kalu sai suka ce inna ladalun, kai jama'a mun haɓaci, ba hanya gonan mu bace muka biyo, waga gonar ba gonan mu bace. Suka duba da kyau, suka dubi iyaka da alamomi, suka ga gonakan makwabta nan ita dai ce da kanta. Sai suka ce bal nahnu mahrumun, a'a wallahi dai mu ma an hana mu ne, yanda muka so mu hana wasu, mu ma mai abin ne ya hana mu. To tun daga nan aka fara zargin juna, aka wana wallahi wana laihinka ne, ai sai da muka ce Allah ta'ala ya ce suka juyo akan shashan su ya talawa mun, suna zargin juna, a ɗora ma babba laifi ya ce a kai ma dai kana da kai ba kai ne kace kaza ba, ya ce yo kai ba kai ka ba da shawara kaza ba. Suka ɗora azama juna laihuhuka. Ƙarshe da Allah ya taimake su, su masu hankali ne kuma masu rabo, sai suka dawo suka koma ga Allah. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin, suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, lalle mu mun kasance azzalumai, Allah shi yake da komi. Har suka koma ga Allah suna cewa muna fatan Ubangijinmu ya canza mamu wata gona wadda ta yi wannan alheri, ba mu ƙara yin abin da muke yi. Allah ƙarshen tarihi Allah ya ce kazalikal azab, to kamar haka azaba take. Haka in Allah ya ga dama, kai kana ta ƙoƙarin kayi kalkil za ka sani suwa na kunci, kamin su shiga kunci kai sai Allah saka kunci, sai a ga yanda zaka kayi kalkil suwa na zaka yi maganin su. Dan haka zaka yanda zaka ka sanya su cikin damuwa ko takura. To Allah gwani ne, wataƙilan saboda kulawan da kake da su ne kai Allah yake ƙara buɗe maka. Radda kace zaka mace masu, shi sai ya mace mana shi. To saboda haka Allah ta'ala ya ce inda mun ga dama da wannan kayan gonan da kuke zuwa kuna girbawa kuna ci kuna shegantaka, la ja'alnahu hutaman, da sai mu maida shi ya zamo karmami, fazaltum tafakkahun, sai ku doge kuna tala dama tsawon yini, kuna inna lamughramun, lalle mu wato ababan hallakarwa ne. Wasu malamai suka ce inna lamughramun ma'anan shi inna lamuhlakuna bi halaki zar'ina, lalle mu ababan hallakarwa ne saboda an hallakar da abincin mu, kenan mu ma ana so an hallakar da mu. Bal nahnu mahrumun, Bari dai mu dai an haramta mu samun abin da muka saba samu duk shekara. Allah ya ce yana da ikon yayi haka. Na'am.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allah ta'ala ya ce afara'aytumul ma alladhi tashrabun, shin ku bani labarin ruwa wanda kuke sha? A antum anzaltumuhu min almuzni, shin ku ne kuka saukar da shi daga girgije? Am nahnul munzilun, ko mu ne muka saukar da shi? Launa sha, da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi mai gishiri, falawla tashkurun, yasa ba ku godewa. Afara'aytumun nar allati turun, shin ku bani labarin wuta wadda kuke kunnawa? A antum ansha'atum shajarataha, shin ku ne kuka karkara halitta itaciyarta? Am nahnul munshi'un, ko mu ne muka karkara? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, mu ne muka sanya ta ta zamo abin tunatarwa, wa mata'an lil muqwin, kuma abin jin daɗi ne ga masu balaguro. Fasabbih bismi rabbikal azim, kai tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma. Allah ta'ala ya ce ku bani labarin ruwa wanda kuke sha. Kaga nan ma Allah yana nuna mutum ya kalli ruwan shan shi, shi ma akwai aya ciki. Wannan kuma a ayoyin Qur'ani Allah ya sha faɗi cewa inda ya ga dama da sai ya hana ruwan nan, in ya ga dama hallakar da halittu, ba sai an sha wahala ba ko an turo mala'iku sun yaƙi da ku. Da Allah ya ɗauke ruwan shi shikenan, domin ruwan nan sai da su ake rayuwa. Ka duba ka gani, ɗan adam sai shekaru yana shan ruwa, amma in yayi yini guda ya rasa su, yanda yake shan wuya wajen neman ruwan nan. Sha wahala, hankalin shi ya tashi ba ruwa, kaga ruwa ya ƙara kima. Ka duba a konan wurin fa, in aka ɗan yanke ruwa a famfuna na kwana biyu kaɗai, yanda mutane ke shiga uku. Daga ƙarshe har sun fara cutar juna, wani ya samo budo ya ce sai $100. Sun fara zalunci, yanke ruwa ɗan lokaci kaɗan kawai sai ga wani ya yi dabara ya samu bududuwa ya ce an gabo dan guda sai $100, saboda ya gana ma azaba. Kaga ba shi ke baka ruwa ba tsawon rayuwanka, ran nan ne kaɗai da buƙata ta sa yanzu kana so ya baka. To shi ɗan adam ne, sai ya azabtar da kai ka sha wuya. Tana yi wa ruwan nan shi inda ya je ya samo yana da hanyoyin da zai same su a sauƙaƙe, amma tun da dai kai ya gano ba kada, to sai ka gane kuranka. Shi yasa a wata aya Allah ta'ala ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi idan la amsaktum khashyatal infaq. Yace inda ku ƴan adam ku ne kuke mallakar da taskokin rahama na Ubangiji. Ka dai ga taskokin Allah ba zancen karewa ba za su ko a iba a iba ba a san an iba ba. To inda ɗan adam yake mallakar su, Allah ya ce da ɗan adam ya riƙe wata rana saboda tsoron badawa, ɗan adam bai son badawa. Wa kana al-insanu qatura, ɗan adam ya kasance mai ƙwabro ne. Ko da fa ciyarwa ta wajibi ne akan shi, ya san shi ke dole ya ba da ta, wata rana sai ya ɗan nuna, sai ya ɗan nuna shi wani mai ba da wannan. Ce butullan banza ba ku gode mun, muna ta muku ba ku gani. Sai ya ɗan hana wata rana a shawuya. Yanzu ka duba ko magidanci wanda yake ciyar da iyalin shi, shi ke ɗaukar nan su dole sai ya ba da. Amma wata rana da gangan kawai sai ke ba da. Wata rana akwai ba babu ba, kan a taba layi ana kawo ka a yi kaza yana a'a. Wani lokaci da gangan sai ya je ya zaman shi kawai, ya ƙi kawo kuɗin, kuma shi ba kuɗin Allah ya hana mashi ba, ya ƙi badawa kawai dan dai nuna isa cewa shi shine mai badawa. To ɗan adam da ke da wannan halin, ka duba ka gani, duk wanda Allah ya sanya kuka shiga ƙarƙashin shi kun shiga uku. Yau wani fa gwamnati ce za ta zubo dukiya, amma ta hannun shi ake zuba rarraba, shine deje.
Amma sai kun gane kuranku. A iya zubarwa ya riƙe kwana 2, ya san za ku shiga matsala, amma ba abin da ya dame shi, saboda ɗan adam ne shi. Kuma ba wani abu ba, kawai wani ma umarni ne zai ba da a ba da, amma bai ba da wannan umarnin. In ya ba da umarnin bai rage tsawo, ba abin da zai cutar da shi, ba wata matsala. Kawai haka nan yake cewa a ba da, ya yi gum da baki. Wani ma sai an yi ta kiran shi ta waya, ana misali dai lokaci yayi, yana ina zuwa, yana ina zuwa, saboda ya ɗanɗana muku bala'i. Shi yasa Allah da gwaninta shi duk abin da yake da kima wanda ɗan adam ba ya yi sai da shi, Allah bai sanya shi ga hannun kowa ba. Duk abin da ɗan adam ba ya rayuwa sai da shi, wallahi Allah bai mallaka ma kowa ba, shi da kanshi yake gudanar da shi. Yanzu ɗan adam bai rayuwa sai cikin tekun iska ko? Yanzu nan gaba ɗaya mu muna rayuwa ne cikin tekun iska. To wannan iskan ka kai lissahi da a ce Allah ya sa ga hannun wani ɗan adam yake, baka circe za a ɗora cira ana biya, in baka biya ba zai kace ma, ko za a samu matsala. Wallahi ko kana biya wani sai ya yanke ma, ka dai taɓa shi. To wani ba ma taɓa shi kai ba, ka ɗan nuna adawa da shi ko kuma adawa da wanda yake, wallahi sai ya yanke ma wannan iska. Ran nan sai dai an mutuwa za ka yi ka mutu. To ka dubi ko 'yan siyasa, in ka taɓa fartunsu ko ka nuna baka da fartunsu, inda yana da yanda za ya ma baƙin ciki sai ya yi. Ba ba abin da ya faru. Ka duba yanzu musamman siyasan nan ta ƙarshe wadda aka kifar da ita, siyasar bala'i da jaraba, wadda ta zo ta cuci al'umma, ta sanya su cikin kunci da matsaci, wanda in dai kai ɗan kasuwa ne ya zama tilas gare ka ka shiga wannan fartin nasu na jaraba. In ka ce ba ka shiga to sai ka yi asara, sai sun karya ka. Haka suka ɗora cilasta duk wani mai arziki, duk wani ɗan kasuwa za a zo a sallama mai, a yi zama da shi, a nuna mai hinwa ne. In kana so harkar nan taka ta tafi, to ka zo ka dawo makwartin nan namu. Kaga a ɗora baka misali ana nuna ma da gaske ne. Kaga Alhaji wani da ya kawo taurin kai, yanzu ga can yana tagumi, shi ma wani da ya kawo. In ka duba ka duba sai ga eh haka nan wani wallahi suna iyawa, sai ka ce ka bi da tsiya saboda a zauna lahiya. To ka ce ka bin maya aka kwashi, ya aka yi wani juyin aka wata badakala, in ka ce gaskiya kake so a yi, su kuma suna son a yi ƙarya, nan ma sai an nuna ma. To Allah ne ya ara masa ‘yar dama ta ɗan lokaci, amma suka nuna isa da ɗagawa da girman kai da nuna cewa su masu karyawa ne inda ba gaba. Wannan yana nuna ma ɗan adam in ya samu dama akwai matsala. Ba kowane ɗan adam ba ne Allah zai ba shi dama ga hannun shi a kwashe lahiya. Kuma kar ka raba ɗai biyu, har mu talakawan da ba mu da dama muke kuwa, da Allah zai ara ma wani dama cikin mu shi ma irin su ne. Fi halin iri ɗaya ne wallahi, halin iri ɗaya ne. Shi yasa wannan shugabanni na juyin mulki da suka zo suka yi juyin mulki, kuma sai kaga alamun suna ƙara ɗaukar alƙawari kullum cewa gyara za su. Inda kai ɗan Nijar mai hankali ne wanda ya san ya kamata, da kamata ya kama Allah godiya kuma ka ci gaba da yi masa fatan alheri. Domin na rantse da Allah, wallahi ka yi tunani iya tunaninka wahi kowa imani a Maraɗi, to a ɗauke shi a bashi mulkin Nijar, wallahi ba lalle ba da ya tai da abubuwa da kyau. Ina tabbatar ma da mulki matsala gare shi. Duk wanda ya hau kujeran nan, yanda zaka ganin ko duk wata dama Allah ya baka ga hannunka, ka iya zalunci ba mai ce ma tak, ka iya dumamusa dukiya sarranka, ka iya komi, amma kuma ka kai inda ya kamata ka yi wannan, amma Allah ya sama zuciya so kake ka kyautata. Wannan wallahi ba karamar sa'a bace, ba kowa yake ba. Na rantse da Allah ko limamin mara da aka sa wannan wurin ba lalle ba ne yayi irin yanda wannan sojojin suke kamanta, wanda suke ba lalle ba ne ya kamanta. To in haka nan ne, me yasa wani zai dawo yana lalaban batan su da kuskuren su? Shi tun da aka fara ba abin da yake karantar da mutane sai kurakuran su. To kai wane ne kake so da kake wannan babatun? Waye masoyinka? Ba dan an kifar da wani mulki ba ne ka zo kana babatun cewa ba a yi daidai ba, duk da aka yi ba a yi daidai ba. To shi wancan mulkin mu daƙiƙai ne ko ba mu da hankali ne? Shi wancan mulkin da kake babatu kake faɗa akan shi, wanda ba ka gayin matsaloli lokacin da ana yin shi, shi gaba ɗayan shi matsaloli ne tun daga farkon shi har ƙarshe. Me aka yi na daidai ciki?
Amma sai kake faɗi saboda kai munafiki ne, kai lokacin kai ma ƴan ma ake yi ko kenan mun gane faɗan aljihunka ne kake ba kofi ba ne. Duk wanda zaka je yana zuga mutane akan a butulce ko ayi waye, faɗan aljihun shi ne yake. Amma mun tabbatar da cewa wannan mulkin na soja babu ma wani bakin jahilin da zai zo ya ɓata mun ƙwaƙwalwa ya ce wai mulkin demokarasi a yi maza. Ina ga da azzaluman duniya sun damu, wallahi sun damu da wannan mulkin na soja. To kuma damuwarsu tana nuna maka akwai alamun alheri ciki. Ko da baka da hankali, baka san siyasa, baka san yanda ɗiɗɗiɗɗib kake gaba da baya, ina tabbatar ma wannan kaɗai ma'auni ne. Tunda kaga azzaluman duniya duka sun damu a yi maza a dawo ga demokarasi, billahi lazi akwai alheri cikin wannan. Wallahi akwai alheri inda da gaske ne yanda aka saba zalunci da cuwa-cuwa da hada-hada, haka nan ne har yanzu ake da ba su damuwa. Amma damuwarsu kaɗai tana nuna ma akwai wani abu cikin lamarin, akwai wani abu cikin lamarin. To ɗan adam mugu ne, ɗan adam mugu ne. Bahaushe ya ce ɗan adam mugun icce, wanda ya shibka shi ba shi ke shan inuwa shi ba. To ɗan adam mugun icce ne. Wani mai hikima Laraba ya ce wa kam allamtuhu nazamal qawafi falamma qala qafiyatan hajani. Shekaru na ta fama ina koya mai yanda ake tsara waƙa, yanda ake tsara waƙa. Radda ya iya waƙa da zai gwada tirenan shi ne ya fara suka. Radda ya iya, radda zai yi waƙa ta farko, ran nan sai ya fito zagi na da suka ta. To kaga ka dan adam yake, sai ka ɓata lokacinka akan shi kana koya mai abu, radda ya iya in sai ce kai ma baka iya ba kai da kanka, sakarai ne kai ka iya. To dan adam mugun ice, halin dan adam ne yake haka nan. In ka san halin dan adam kuma ka san yanda Allah ya mashi guni da zari da zalama, sai ka ga yanzu ga wani mutum Allah ya kawo shi bisa wani matsayi, ba wai shugabancin ƙasa ba, ko matsayi ka karɓa jagorancin, ko da wata association ce kaɗan, aka ga kana ɗan kamanta adalci, ya kamata mutane su riƙe ka da hannu biyu biyu. Irin waɗannan zinariya ce cikin jama'a, irin su ya ke gare su, ya samu gare su. Ashe mutum ya samu dama kuma ka ga bai yi dumu-dumu ba da wannan damai, wallahi irin su ‘yan kaɗan ne. A halin mu ‘yan adam, duk wanda Allah ya ba dama ‘yan kaɗan, to zalunci yake sarran shi. In ka ga yana ta kuwa a daina zalunci, mu adalci muke so, to ba shi ba ne wurin. Abin da yake kuwa shi hanzu an ƙi malmatsa mashi, shi ma da an malmatsa mai ya ga shi ma yana kwata, sai ka ji shi shiru. Wannan zaluncin ya koma adalci yanzu. To haka halin ɗan adam yake. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu asharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Allah ya ce ɗan adam an halice shi da ciwon kwaɗayi, idan alheri ya same shi sai ya kumus, in kuma sharri ya same shi sai ya taraki. Sai Allah ya hudda wasu bayan shi ya ce su kadai abbasu da irin wannan halin, amma duk ɗan adam yana da wannan. Haka Allah ya ce ku kalli ruwan nan wanda kuke sha. A ƙarshen suratul mulk Allah ya ce afara'aytum in qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Idan aka waye gari ruwan ku yayi ƙasa, ya kwahe can ƙasa, yanda duk abin da za ku amfani da shi ba ku iya tono shi, waye isa ya kawo maku ruwan da zai bubbuga ku sha? Dan haka babu. Sai Allah ya ce launa sha'u, to inda mun ga dama ba ma a kwahar da ruwan ba, gashi gashi ruwan sai ka jo sha, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi ya zama cike da gishiri, ba ya shawuwa. To Allah ya ce me yasa ba ku godewa akan ni'imar ruwan da kuke sha? Ka sha ruwa da daɗi, ba canji, ba matsala. Me yasa ba ku gode ma Allah akan haka? A lokacin da Fir'auna ya cika tsageranci, sai da Allah ya mai da ruwan su jini. Duk wanda ya zo shan ruwa kawai sai tar da jini. Dole ka sha haka nan da jinin. To wannan yana nuna ma Allah da ya haka tausayin shi da rahamar shi ga bayin shi, shi yasa ake barin su ci gaba da shan ruwa lahiya. Amma inda ga dama da sai ya bata ruwan gaba ɗaya. Yau saboda mugunta ta ɗan adam, inda ɗan adam ya samu damar yanda za yanzu wanda suka ci gaba na technology, abin da suke nema yanda za su yi su ɗora yi ma mutane ukuba ta hanyar iskansu. Ya za mu yi duk wanda ya ja mu mu turo masu wata guba cikin iskan da suke shaƙa, duk samu matsala. Ko ba haka mutane ke bincike ba? Kasan ɗan adam kullum rashin duk muguntar ɗan adam ce ta kai shi har ya ƙera bindiga, har ya kai ga misil, har ya ga misil kin ba ta, har aka ci gaba aka yi ta kawo wannan makamman saboda dai ya zama shi ke da mulki, ya zama dai shi sai yanda ya ci. Me yasa ka gani Manyan ƙasashe na duniya da suka mallaki makaman nukiliya sai suka sanya doka ta ƙasa da ƙasa cewa ba ƙasar da yake da ta halatta ta mallaka sai su kaɗai, saboda son su mulki mutane sai yanda suka ci. Da yanzu in aka ce kowace ƙasa tana da dama ita ma ta mallaki makamin nukiliya, kenan ba sarki cikin duniya. Duk wanda shi ma ya mallaka, in haka ce kaza sai su ce ba mu yarda ba. Yanzu ka dubi renin hankali irin na ƙasashe manya, ɗan ƙasar na 'yar jaririya ta Nijar, aka turo ɗirka-ɗirkan mutane irin Amerika a ce ta zo wai tana fafatuka dole sai ta kara da Nijar. Ba dan komai ba kawai saboda za ta ɗan rasa wani ɗan kasanta da ta saba samu na banza. Wanda shugabannin sun fito sun ga miliyarorin kuɗaɗen da ake kwasa ana ba wannan sojojin. Sannan kuma saboda renin hankali da nuna isa ta ɗan adam, su sojojin nan lokacin da za shigowa ba ƙasanmu ba ce ta neme su ma asalin masu shigo, ba ita ba ta nema. Kawai su suka rubuto takarda suka ce ga sojoji nan mun aiko maku, kuma haƙƙin su kaza da kaza da kaza da kaza, ga nauyin da ya rataya a kan kula. Yanzu wannan abin da yake faruwa cikin wannan ƙasa, inda lokacin mulkin masu demokarasi ne ka ga rihe kazansu, saboda su mulkin su irin mulkin sakarkari ne, kuma in ka yarda kace na sakarkari ne ka yi laifi, kuma wallahi na sakarkari ne. Irin mulkin dai masu balalu wannan na demokarasi, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani sakarci da kidahumanci na mulki irin shi ne suke. Da za a zo a warware ma irin yadda suke tahiya da abun, da za ka gana wato wannan wai cikin dabanaye, kowane kai wani dabano ne ka wannan shugaba, wani irin dabano ne. Da za a gaya ma yanda ake jan su kawar tunkiya, kawar raƙumi da akala. Ƙasashen nan manya in suka ce masu ku duka duka za su, abin da suka ce masu ba su, in suka yi shayi wallahi ba su ƙetara shi. To ya ishe ka ka gano cewa kidahumancin ya yi yawa. A wannan lokacin ne, lokacin mulkin sojan nan ne aka kawo wannan sojojin na Amerika. Ba lokacin su ba ne, shekaru ne masu yawa tun dai dusu aka kawo su. To da aka kawo su, shi wanda aka kawo shugaban shi ma ashe ba nema ya ba, ana ma zargin shi sai ta bayyana, ashe shi ma ba nema ya ba, kiran shi ne aka ce kawai ga suna an turo, kuma ku ɗauki nauyin su na kaza da kaza, kuma zaman da suke ba a san me suka zo yi ba. Sai yanzu da sojojin nan suka bayyana, su ba su zo ba dan kama yaƙin ta'addanci sojojin Amerika ne. Na Faransa ne da yake munafukai ne suka ce za su kama muku yaƙi da 'yan ta'adda. Amma su wannan na Amerika su ba su ce ba dama tun harko ba su ce ba za mu zo mu kama muku yaƙi. Don haka kuma da aka masu magana aka ga ana ta kashe sojoji da 'yan gari, aka masu magana suka ce a'a, mu baya cikin aikinmu, ba mu zo ba don mu kama muku yaƙi da 'yan ta'adda ko don mu raba ku haɗa da 'yan ta'adda. Su ba su rabawa kuma ba su kamawa su taimake ku. Da haka ko gabansu ake kashe ku sai dai su su ƙara ɗaukan mataki ka a kawo masa hari. Amma ku wannan ba mu ba ruwansu, kuma a ƙasar su kuɗi. Sannan me suka zo yi? Su shugabanninmu ba su san me suka zo yi ba, kuma ba su isa ba su tambaya me suke yi, kuma su tura 'yan bincike su je can su bincika me suke yi, ba su da wannan hurumi, ba su da wannan. Sai dai kawai duk wata akwai makwaddan kuɗin da za ku ɗauka ku biya su, don ka gane kidahumancin ya wuce iyaka. A ce a zubo muku sojoji a ƙasar ku, su ba su ce tsaron ku suka zo yi ba, su ba ce kama muku yaƙi suka zo yi ba. Ai sai na ga dama dama ma na Faransa da suka ce mi, da suka yi ƙarya suka ce yaƙi da ta'addanci suka zo su, sun yi dama dama akan wa'annan wanda su kawai zuwa suka yi suka jibge suka tuli. Kawai aka gaya muku ƙa'idojinsu da dokokin haƙoƙinsu da kuma matsayinsu cewa ba a bincikensu, ba a taɓa su, ba a kaza, ba a kaza. Su wannan kuma dole duk wata ga abin da za a ba su. A zo a yi ta matsa ma talakawa fatanti da haraji, ashe kwashewa ake ana ba ɗiyan banza. Ƙarshe yanzu an ce su fita, an kawo ga mazaje wanda ba su san tsoro ba, sun ce kai ku je ku ba mu wuri, hujjar mu kuma ba mu san abin da kuke yi ba, kuma tun da kuka zo nan ba mu da yancin mu tambaye ku me kuke, mu san abin da ku dan kai ku tahiyan. Sai ga delege an yo, an zo ana neman a sasanta a sulhun, amma da yake kuma irin danniya ce ta ɗan adam, wai su yanzu su ne fa suke neman alfarmawa dan daidaita, amma saboda nuna isa sun yi ƙarfin su fito su ce to muna neman a ɗan daidaita.
A sai dai a yi ta maku burunkujiya da faɗa. To kun san dama kun taka dokoki na ƙasa da ƙasa, kun san dama da kaza da kaza da kaza. To alhamdulillah, ba mu taɓa ganin shugabanni masu ilimi ba irin wannan sojojin. Wallahi suna da ilimi, inda ilimi na tafiyar da shugabanci ne suna da, domin suna tafiya sannu sannu cikin lamuransu. Tun harko 'yan ƙasa su ta bubbutai a kori sojojin Amerika, su sun san abin da suke, komi suna tafiyar da shi akan tsari. Wallahi in dai ilimin boko da shi ne ake shugabanci ko, to wannan su ne suka san yadda ake tafiyar da ilimin boko. Kuma kun san me yasa su suka yi nasara? Saboda su ba su dogara ba kan ilimin boko shi kadai. Ai da jimawa ana gaya ma yan boko, in kuna son ku ci riba ilimin ku na boko, to ku haɗa shi ko dai da gargajiyar ku, ko kuma ku haɗa shi da ilimin ku na addini. In kuka haka lokacin za ku more shi. Amma in kuka ce shi kadai ne, to sun yi ku sani shi. Su shi cikin nasu ne suka ɗan ‘'yan maku, duk ta inda kuka fito ba ku iya masu. Su waɗannan sojojin sun haɗa da gargajiyarsu ne kaɗan, shi sa haka sun gagari waɗannan. ‘'Yan gargajiya ce suka ɗan haɗa kaɗan da ita, suka yarda kuma za su karɓi shawarwarin wasu malamai. Shi ne sirrin da yasa suke cin nasara. To ina ga inda 100% sun yi amfani da ilimin bokon sun haɗa shi da gargajiyarsu, da abin ya wuce nan. Amma su masu mulkin masu balaluwa, ina ake kai mutane in ba katanga ba? Tunda aka fara aka kare, mulkin masu balaluwa yana hidda mutane. In dai wannan mutane ne namu, wallahi mulkin masu balaluwa ba ya hudda su. Da haka yanzu duk wani munafiki ya rude, wai yaushe za su saki mulkin nan, yaushe za su saki mulkin nan, saboda ya ga alama in aka bar su suka dan tahi za a gano wannan bartaya ce suka yi ashi. Da an bar su sun yi 'yan shekaru, kowa sai ya fahimci ashe wannan 'yan demokarasin kawai shiriri ta ce suke. 'Yan shekaru kaɗan aka bar suka yi, kowa da kidahumi da mai ilimi da mai wayo, kowa sai ya gano. To gano wace ba su sa a yi, shi suka matsa lamba kawai duk wanda ya zo, yaushe wai za ku saki? To da aka yi mi, da aka yi ita kanta demokarasin, in dai ta gaskiya ce, ba ita bace yanzu ta ake yi. An ce demokarasi shine 'yan ƙasa su mulki kansu da kansu ko? Ita ce ake yi yanzu. 'Yan ƙasan ne suke son su, kuma suke son su mulke su, saboda sun gano sun yi tausayi, sun yi sauƙi. Don haka Allah ta'ala ya taimake mu baki ɗaya, kuma ya ƙara taimaka ma shugabanninmu. Allah ta'ala ya ce, afar aitumun narar lati turu, shin kuma na labari game da wutan nan wadda kuke kiyasta ta? Turu na shine kiyasta wutan nan da ake irin nada. A antum ansha'atum shajarataha, shin ku ne kuka halicci itaciyar wutai, am nahmul munshin, ko mu ne muka halicci? Ko kuka halicci wannan itaciyar wadda ake ɗebo itacenta ana gogawa, wuta na kamawa? Allah ya ce ko mu ne muka halicci. Nahnu ja'alnaha tazkiratan, mu ne muka sanya ta tunatarwa, dan mutum in ya kalle ta ya ga bala'in wutan nan, sai ya tuno da ta lahira, ya tsorata ya bi Allah. Wa mata'an lil muqwin, kuma ka sanya ta ta zamo abin jin daɗi ga masu balaguro. Al muqwin kalmai daga alqawa'u ne, alqawa'u a larabci shine sahara. To saboda masu shiga sahara suna balaguro, wato suna amfanuwa da wannan wutan duk lokacin da suka buƙaci su kunna ta su ga haske gabansu, ko kuma su kunna ta ga ababen amfaninsu. Fasabbih bismi rabbikal azim, sai Allah ya ce kayi tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma. Abinda makaranta na daidai Allah ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ya gafarta mu su, ya nuna mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, walhamdulillah.